بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗora darasinmu na littafin Aina Nahnu min Akhlaqis Salaf. Wannan shine karatu na biyu. Yau muna 20 ga watan Oktoba 2023, 5 ga watan Rabi'u Thani 1445 bayan hijira. Shafi na 5 muke a cikin gabatarwar da malam yake yi. Mun tsaya wa yatawasawna bil haqqi was sabr. Za mu tashi wa kadhalika qawlu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ba'da taqririhi li mu'taqadi ahli sunnati wal jama'ati fil aqidati al wasitiyya. Haka nan maganar da babban malamin addini Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yayi bayan da ya kawo aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a a cikin shahararren littafinsa Al-Aqidatul Wasitiyya. Bayan da malam ya kawo aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a magabata managarta, sai ya ce thumma hum ma'a hadhihi al-usul, su Ahlus Sunna wal Jama'a, su bayan Allah nagartattun bayi, bayan waɗannan usul, wannan aƙida ɗin da aka kawo, ya amuruna bil ma'arufi, sun kasance a rayuwarsu sukan yi umarni da kyakkyawa, wa yanhauna anil munkari, suna hani daga abin ƙi. Babu shakka al'umma tana cikin alkhairi idan aka samu masu umarni da kyakkyawa a cikinta, aka samu waɗanda za su tsawatar idan an yi wani abu wanda ba daidai ba. Duk gidan da zai kasance a gidan ana umartar 'yan gidan da alkhairi da nagarta, ana hana, ana jan kunnen 'yan gidan daga aikata abin da ba haka ba, to akwai alkhairi a cikin gidan. Amma gidan da yake sake, abin da 'yan gidan suka ga dama su yi, ba a cewa ku yi kaza, ba a cewa ku bar kaza, babu shakka akwai matsala. Mala ya ce bacin aƙidan nan da muka kawo, su Ahlus Sunna wal Jama'a sukan yi umarni da kyakkyawa domin jama'a su zabura su yi su samu lada, sukan hana mummuna kada su fuskanci fushin Allah. Alama tujibuhu shari'a, kamar yadda shari'a take ainihin tilastawa. Wa yarawna iqamatal hajji wal jihadi wal jama'i wal jam'i wal a'yadi ma'al umara'i abraran kanu aw fujjaran. Kuma Ahlus Sunna wal Jama'a suna ba da fatawa, suna ganin ya halatta a iya gudanar da aikin haji, a iya yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah, a bi a yi sallolin jam'i, salloli biyar na rana da ake yi, wal a'yadi, a yi babbar sallah da ƙaramar sallah a bayan ma'al'umara, jagorori ko shugabanni. Ma'ana Ahlus Sunna wal Jama'a suna ganin bayan da al'umma za ta zauna babu shugabanci, da kuma za a yi wa shugabannin nan ɗa'a da biyayya, abraran kanu au fujjaran, ko mutanen kirki ne ko mutanen banza ne, ko waɗanda suka dace da shugabantar al'umma ne ko waɗanda ba su cancanta ne ba. Kawai dai ba za a musu ɗa'a a wajen saɓa wa Allah ba, amma za a musu ɗa'a domin al'amura su tafi yadda ya kamata. Domin in ka ce shugaban da ke shugabanci azzalumi ne, maha'inci ne, mayaudari ne, bai cancanta ba a addini ya zama jagora, sai aka ce a yi tawaye, wannan tawayen Allah kaɗai ya san abin da zai haifar. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce za ku haɗu da shugabanni azzalumai a bayana, za ku haɗu Da azzaluman shugabanni ƙiri-ƙiri su danna haƙƙinku, su amshe naku, su zamo masu babakere da handama, daga su sai 'ya'yansu sai na jikinsu. To in kuka samu kansu a cikin irin wannan, to kai ku ce ku musu tawaye, ai fitintinu, ai kashe-kashe. A'a, ku roƙi Allah ya anso muku haƙƙinku, ku kuma haƙƙin da ke kanku nasu ku yi ƙoƙari ku sauke na yi masu ɗa'a da biyayya, saboda addini baya son tashin hankali. Shi kuma duk abin da kaga an fara tawaye, to Allah kaɗai ya san inda zai je. Shi yasa rigima ko faɗa ba a san ƙarshen shi ba, farko aka san shi. Ka guji tado wata fitinar da za ta iya hallaka bayan Allah. Allah ya tsare mu. Haka suna ganin ko da shugaba bai cancanci ya zama shugaba ba a addinance, to za a yi idan ya shiga gaba a bi shi sallah, ya zama jagora, a je a yi aiki, a yi jihadi, a yi aikin hajji tare da shi, sannan za a bi shi sallar jam'i da sauransu. Wa ya'taqidu wa yadinuna wa yuhafizuna alal jama'ati, sannan sun kasance suna tsare sallolin jam'i da sallolin juma'a, suna kula da su, suna kiyaye su. Wa yadinuna bin nasihati lil umma, sun ɗauki cewa yin nasiha ga al'umma addini ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi addinin gaba ɗayansa nasiha ne. Sahabbai suka ce, kamar ya ne ke nasiha gawa? Ya ce nasiha ne ga Allah, ma'ana ka tsara haƙoƙin Allah, ka san girman Allah da matsayin Allah, ka san sunayen Allah da sifofin Allah, da cewa shi ya cancanta a bauta mawa, ka yi nasiha wa Allah. Sannan nasiha ne ga manzan Allah, ka san manzan Allah, ka san darajar shi, ka san matsayinsa, ka san haƙoƙansa a matsayinka na mabiyinsa, ka kuma kiyaye wannan, ka so shi fiye da yadda kake son iyayenka da matanka da 'ya'yanka da kai kanka. To wannan kayi nasiha ga manzan Allah. Sannan nasiha ne ga littafin Allah, ka yi ƙoƙari iya abin da za ka iya yi na koyan yadda za a karanta shi, gwaggwadon abin da ya sawwaka, musamman surorin da kake da buƙatuwa zuwa ga maimaita su a cikin sallah. Gajejjerun surori ko su ne, ka yi ƙoƙari ka karance su, ka iya su, ka kauce wa kurakuran da ake samu a wajen karanta su. To ko su aka samu ka yi, ka girmama Alƙur'anin, ka ba shi muhimmanci, ka karanta shi idan ka samu lokaci, shi ma nasiha ne ga littafin Allah. Sannan nasiha ne ga jagorori, shugabannin al'umma, ta hanyar da za ka musu addu'a Allah ya taimake su, ƙudurori na alkhairi da suka sa gaba Allah ya tabbatar da su, miyagun ƙudurorin da ke gabansu kuma Allah ya hana tabbatar su. Sannan ka masu ɗa'a in sun yi umarni da abin da bai saba wa addini ba. Ba za ka yi musu ɗa'a ba idan suka zo da abin da ya saba wa addini, shi ma ka musu nasiha. Sannan sauran al'umma su ma za ka yi nasiha ga jama'a, shine ba za ka cuci kowa ba, ba za ka zalunci kowa ba, ba za ka ha'inci kowa ba, ka taimaka wa wanda kake da ikon da za ka taimaka masa ta fuskar da kake iya yi, ka zauna lafiya da jama'a, ka yi nasiha gare su. Ba wai nasiha ce ba shi, ba wai kawai nasiha ba shine ka ja aya ko hadisi a ce yana nasiha. A ka zauna ma da jama'a cikin aminci, wannan shine nasiha. To haka magabata suka kasance. Wa ya'taqiduna ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, sun ƙudirci abin da hadisin nan yake nunawa. Annabi ya ce almu'minu lil mu'mini kal bunyanil marsusi yashuddu ba'dahu ba'dan. Wato alaƙar mumini da mumini, a matsayinka na mumini, alaƙarka da ɗan uwanka na kusa da kai ko maƙwabcinka wanda shi ma mumini ne, to alaƙa ce Annabi ya sifanta ta da bululuwa da ake shiryawa a yi gini, wannan ya saɓa da wannan, a sa siminti ko ƙasa domin ya shiga juna, ya haɗu, sai ya ƙarfi. Sai ce kaman gini ne mai ƙarfi da yake shiga juna, ya shuddu ba'aduhu ba'adan, wanda sashen shi yake ƙarfafa sashe. Aka ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da yatsunsa sai ya shigar da wasu cikin wasu, sai ya haka, sai ce haka mumini yake. Kaga Babu shakka da waɗannan suka shiga cikin wannan, sai abin ya ƙara ƙarfi. Da bulo ya saba, wannan yayi nan, wannan yayi nan, sai ya zan yayi ƙarfi. Inda jerawa kawai ake ba tare da yana sabawa ba, to da ginin ba zai yi ƙarfi ba. To sai Annabi ya ce, to haka mumini yake tsakaninsa da mumini, haka ya kamata a samu wannan alaƙar. Kenan ka ƙarfafe ni in ƙarfafe ka, ka taimake ni in taimake ka, wannan zai cutar da kai in kawar da shi, kaga abin da zai taɓa iyalina ko ya taɓa dukiyata, ka ankarar da ni. To wannan alaƙar, Annabi ya ce haka muminai suke, haka ya kamata al'umman musulmi su kasance. Kaga duk wannan karantarwar tana faɗa da dukkan wani jin zafi ko ƙyashi ko hasada ko mummunan fata ga 'yan uwa. Ku zauna ba tare da kana fata mummuna ga wani ba. Sannan shine wa shabbaka baina asabihi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama: mathalul mu'minina, misalin muminai, fi tawaddihim, wajen ƙaunan junansu, wajen bin abubuwan da za su ƙaunaci juna. Dukkan abin da za ka yi ka jaza mutum ya ƙaunace ka, to manzo Allah ce misalin mumini wajen ƙoƙarin saka ƙaunar junansu. Magana ce za ka faɗa ma wani ya ji yana son ka, wani abu za ka yi ya ji yana son ka, kai ma ya maka ka ji kana son shi. To misalin muminai a wajen ƙaunin junansu, wa tarahumihim, da tausaya wa junansu, da tausayin junansu. Ka dinga jin kana tausayin wani saboda ya shiga cikin wani yanayi, kaman abin kai ya taɓa, alhali shi ya taɓa. Annabi ya ce baya tare da mu wanda zai ji ɗan uwa musu. Ka ji cewa kana tausayi na mai rauni, na wani da ya shiga cikin tsanani. To misalin mumine, kamar yadda Annabi yake bayani, wajen ƙaunan junansu, wata aqifihim, da ainihin tausasawa da rangwantawa junansu, kamasalil jasadi, kamar jiki ne naka. Ai jikinka ya ƙunshi abubuwa, ya ƙunshi gaɓoɓi daban-daban, ya ƙunshi ɓangarori, akwai idanu, akwai, akwai, akwai. To wannan jikin naka, idashtaka minhu udhun, sai aka samu wani ɓangare daga jikin, kamar yatsanka, sai ya zan baya lafiya, ya samu matsala, ya kumbura. Shin sauran gaɓoɓin jiki kaman ƙafa, kaman kai, ya ce, a ni ba ruwana, ai yatsa ne ke fama, ni da haka zan yi bacci na, ba ruwana. Zai ce haka? Duk sai sun ansa. To kenan idan wani abu ya taɓa ɗan uwa musulmi, kamar yadda Annabi yake kawo tsari na muminai da zamantakewa a musulunci kamar yadda take a wajen manzan Allah, ya ce to idan wani ɓangare na jiki yana rashin lafiya, sauran gaɓoɓin sai su kawo ɗauki, sai kaga sun samu zazzaɓi. Kana iya ganin matsala ce guda ɗaya, amma jiki yayi ringis, yana zafi. Ko kaga bacci ya gagara, alhali kuma matsalar ta ɓangare kaza ce. Shi idan ya ba da gudunmuwa ya ƙi yin bacci, jikin gaba ɗaya ya ba da gudunmuwa ya ƙi yin bacci. As-sahar shine ƙin yin bacci, alhumma shine zazzaɓi ko rashin lafiya. To wannan shine tsari na musulunci kamar yadda yake a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka karantarwar musulunci tsarinta tsari ne mai ban sha'awa. Ko da an samu musulmai sun kauce wa wannan, to matsalar daga wajen musulman ce, ba tsarin ba ne na musulunci. Shi tsarin musulunci mai kyau ne, mai nagarta ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa tausayin al'umman nan, ya fi kowa tausayi ga al'umman nan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Imam Muslim ya fitar da hadisi, wata rana Annabi sai ya karanto magana Annabi Ibrahim: "Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim." Sai karanto maganar da Annabi Isa alaihi salamu yayi: "In tu'adhibuhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim."
Magana da Annabi Ibrahim ya yi, ya ce, ya Allah, wa'innan gumaka, wannan ɓanna ta hallaka da yawa daga cikin mutane, son zuciya ya sa da yawa daga cikin mutane sun rabu da gaskiya, sun aje gaskiya. Faman tabi'ani, cikin mutane wanda ya ɗauki shiriyata, ya ɗauki karantarwa ta, to wannan shine nawa. Wanda ko ya saba makarantarwa ta, ya ƙi bin dokokina, ya Allah kai mai gafara ne mai jin ƙai. Wanda ya bi ni, Allah ai shi nawa ne, ya cancanci ya samu rahamarka. Wanda ya saba mani, Allah kai mai gafara ne kuma kai mai rahama ne. Ma'ana Annabi Ibrahim yana neman Allah ka yafe ma wanda ya kuskure. Ya karanta maganar da Annabi Isa ya yi, ya ce Allah idan ka yi ma wa'innan bayan naka jama'a ta azaba, bayanka ne kuma sun yi abin da ya cancanta a musu azaba. In kuma kai musu gafara Allah, kai mabuwayi ne mai hikima, ba abin da za ka ji don ka musu azaba. In kai musu gafara muna fata haka. Da annabi ya karanta wannan ayoyin, maganganun nan na Annabi Ibrahim da Annabi Isa, sai ya ce ummati ummati, sai ya fashe da kuka, sai hawaye. Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Ya ce ya Allah, ni al'ummata, wa'annan su suka faɗa game da al'ummarsu, Allah ka gafarta. To ya Allah, ni al'ummata, Allah ka yafe mu al'ummata. Allah zan so kada ka azabtar da wani daga cikin al'ummata. Annabi ya fashe da kuka, ya ce yana tausayin al'ummarsa kada su zan sun aje shiryarsa, sun aje karantarwarsa, sun ɗauki son zuciyarsu, su waye gari a gaban Allah ya masu azaba. Sai ya fashe da kuka saboda tausayin al'umman nan. Allah ya fi kowa sanin abin da ya sa annabi kuka. Sai ya tado Jibril ya ce je ka same shi, ka ce me ya sanya shi ya kuka. Da Jibril ya zo, Allah ya fi Jibril sani, ya fi manzan Allah sani. Ya ce me ya sanya ka kuka? Ya ce tausayin al'ummata, tausayin al'ummata. Ba zan so a ce in ga wannan ɗan al'ummata ne amma kuma za a yi masa azaba. Ya ce ina tausayi. Sai ya koma ya faɗa wa Allah, sai Allah ya ce ka ce ma Muhammadu za mu yardar da shi, za mu yi ƙoƙari in Allah ya so ba za mu sa shi cikin damuwa ba, ya ci gaba da karantarwa, amma sanurdihi fi ummati. Ma'ana sai Allah ya cire mai wannan abu, saboda annabi zai shiga aljanna a ce al'ummarsa sun shiga wuta, to zai shiga cikin damuwa. In ba a cire mai abun ba, to shi babu ni'ima tattare da shi. Kaga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tausayin al'umman nan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Allah ya ce mai tausayi ne, mai jin kan mu'minai ne. Annabi ya ce na kwammace ni in zauna da yunwa su su kwana koshi, na kwammace ni in wahala su su huta. Sallallahu alaihi wasallama. Ba wai al'ummarsa ba, hatta dabbobi annabi yana tausaya musu. Annabi ya ce ko yanka dabba za ka yi, kaza ko rago ko wani abu, manzala ya ce ka wasa wuƙar ta wasu sosai, kada ka kawo wuƙar da ba ta da kaifi sosai, ka ce za ka dinga dadarawa ka wahalar da wannan dabbar. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu, dan ka hutar da dabbar da zaka yanka, kai mata lokaci ɗaya. Za mu yardar da kai a cikin al'umma ka ya Rasulullah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai mutane kawai yake tausayi ba. Hadisi ya tabbata wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani lambu ko wata gona, to akwai dabbobi a cikin gonar. Yana shiga sai wani raƙumi ya dinga kuka da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi da ya ga yana ta kuka sai ya tafi wajensa. Yana zuwa sai raƙumin ya dukar da kansa, sai annabi ya shafa kansa, sai ya ce man rabbu hazal jamal, ina mai raƙumin nan?
Sai wani matashi ya zo ya ce, nawa ne ya Rasulallah. Sai ce, ka ji tsoron Allah, ka tausaya wa wannan dabbar da Allah ya hore maka. Ƙararka ya kawo wajena cewa kana barin shi da yunwa, kana barin shi da yunwa, kana cutar da shi. Shi ma ita wannan dabba, ita ma da ranta, ba an baka ita bane ba ka cutar da ita, ka yunwatar da ita, ka wahalar da ita. Bil mu'minina ra'ufun rahim. To za ka samu haka ake son a samu tausayi cikin al'umma. Duk al'ummar da za a samu akwai tausayi na masu rauni, to sai a samu sauƙin rayuwa cikin al'umma. Duk al'ummar da za a ce mai ƙarfi baya tausayawa mai rauni, mai shi bai tausayawa marasa shi, jagora baya tausayawa mabiya, to lalle babu shakka al'umma ta zama abin a tausaya mata. Wa ya'muruna bis sabri indal bala'i, magabata sukan yi umarni da in wani bala'i ko ta musiba, wata jarabawa ta same ka, ku yi haƙuri kada wannan jarabawar ta raba ka da Allah. Wa shukri inda rakha'i, sannan suna yin umarni da godiya a lokacin da aka samu ni'ima, a sadda aka samu abin da ake so a yi godiya ga Allah, kada a yi butulci da abin da Allah ya bada. Warida bi murril qada'i, sannan da gamsuwa da ɗacin abin da Allah ya riga ya hukunta a kanka. Aka ce wa'innan abubuwan guda uku alamu ne da suke nuna bawan da Allah ya yi baiwa yake da su, to ko a kabarinsa zai kwanciya lafiyayya kuma za ya samu rahaman Allah. Duk mutumin da idan aka bashi sai ya yi godiya, aka bashi ɗa sai ya yi godiya, aka bashi mata sai ya yi godiya, aka bashi lafiya sai ya yi godiya, duk abin da aka bashi na ni'ima sai ya yi godiya ga Allah, ya yi abin da ya kamata da wannan ni'ima. In ka samu kanka a cikin wannan, to alama na nuna juma'a tun daga Laraba za ta yi kyawu ƙwarai da gaske. An fahimta ko? Sannan abu na biyu shine idan aka jarabce ka, to sai ka yi haƙuri. Idan jarabawa ta zo maka, sai ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Ka samu, ka yi godiya. Ka ƙi samu ko an jarabce ka, ka yi haƙuri. Sannan duk abin da Allah ya hukunta maka kuma ka gamsu, ka mai da al'amari ɗin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yad'una ila makarimil akhlaqi, sukan kira junansu zuwa ga kyawawan ɗabi'u, mutunta iyaye, mutunta na gaba, dattawa a girmama su, a mutunta su, masu rauni a tausaya musu, ka zama mutumin kirki a cikin unguwa. Wannan yana cikin umarnin da magabata suke. Wa mahasinil a'mali, da kyawawan ayyuka. Wa ya'taqiduna ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallam, su magabata sun kalli maganar da annabi ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, cikin mu'minai wanda yafi cikar imani shine ba mai yawaita sallah? A annabi bai faɗa ba. Mai yawaita azumi? Annabi bai faɗa haka ba. Mai yawaita karatun alƙur'ani? Annabi bai faɗa haka ba. Sai ce ahsanuhum khuluqan, wanda yafi kyakkyawar ɗabi'a shine yafi ƙarfin imani. Wanda yafi ƙarfin imani shine me? Shine wanda, wato wanda yafi ƙarfin imani shine wanda yafi kyakkyawar ɗabi'a. Don haka annabi ya ce mutum zai iya kaiwa matsayin mai azumin da kullum azumi yake, mai ƙiyamun laili, mai raya dare cikin dare da ibada, ta hanyar kyakkyawar ɗabi'arsa, ta hanyar kyakkyawar ɗabi'arsa, ta hanyar mutuncinsa, ta hanyar natsuwar shi, sai Allah ya bashi matsayin alƙa'imin ladhi la yafturu. Shi bai ƙiyamun lailin, amma yana da kyakkyawar ɗabi'a, gaskiya, haƙuri, juriya, amana, girmama na gaba. To waɗannan abubuwan idan aka same su tattare da bawa, sai ya kai matsayin mutumin da kullum azumi yake, kuma duk dare raya shi yake da dare, shi kuma wannan baccin shi yake, amma kyakkyawar ɗabi'an nan ce ta kai shi wannan matsayin. Da haka su magabata sun kalli wannan karatun suka fahimce shi da kyau. Wayan dubuna ila an tasila man qata'aka, shi yasa sukan Umarci, sukan ja hankalin al'umma su kasance dan uwanka na jini da ya yanke alaƙa tsakaninka da shi. Yanzu wani abu ya same ka na murna, ba ruwan shi, bai zuwa gidanka. To sukan umarce ka, sukan kwaɗaitar da kai, kai in wani abu ya faru, taka ka je, ya yanke zumuntar sa da zumuntar. Wa ya'muruna bi birril walidai wa tu'ti man haramaka, wanda bai baka ba, kai in kana da shi ba shi. Wa ta'fu an man zalamaka, wanda ya zalunce ka yi masa afuwa. Wa ya'muruna bi birril walidaini, sukan yi umarni cewa 'ya'ya su kasance masu tausayawa, masu da'a da biyayya ga iyayensu, wasilatul arhami, da sada zumunta, wa husnul jiwari, sannan a samu kyakkyawan maƙwabtaka tsakaninka da makwabtanka, ka yi iya abin da kake, kaka cutar da kowa. Ba mai imani ba ne ba mutumin da yake cutawa makwabtansa. Haka annabi ya faɗa, ya ce wallahi la yu'minu, wallahi ba mumini ba ne, wallahi baya da imani, wallahi baya da imani. Aka ce ya Rasulullah, ya ce mutumin da ake makwabtaka da shi amma kullum makwabtansa suna jin tsoron ya cutar da iyalansu ko dukiyarsu ko mutuncinsu. Zai iya taɓa mutuncinsu, zai iya cutar da iyalansu, zai iya cutar da dukiyarsu, kuma gashi makwabci, to baya da imani. Da haka magabata sukan yi umarni da kyakkyawar ko kyautata zamanta makwabtaka. Wal ihsanu ila al yatama, sukan kwadaita idan Allah ya hore maka ka tausaya, ka kyautata wa marayu. Wasu bayan Allah ne da Allah haka kawai ya ɗauki rayuwar iyayensu, ba dan iyayen suna so su tafi ba, aka anshi rayuwarsu aka ba su. Suna yin umarni da a kyautata musu, kyautatawa ta kowace fuska, kyautatawa ta kula da iliminsu, kyautatawa ta kula da abincinsu, ko ta abin da inda za su zauna, ko abin da ya sawwaka. Wasilatul wal masakini, mabukata talakawa, su ma a tausaya musu, a kyautata musu. Wabin sabili, matafiyi wanda guzurinsa ya ƙare. Wa rifqi bil mamluki, bawa da ka mallaka ka tausaya mashi. Yanzu ba mu da bayi, amma muna da dabbobi da muke mallaka. Kana da dabbobi da kake kiwo, ka tausaya musu, yana daga cikin ibada da Allah yake ba da lada. Kiwo kake yi, masha Allah, wannan kiwon da kake yi, kana kulawa da su, kana tausaya musu, ita ma ibada ce. Shine ce wayan hauna anil fakhari, sukan hana alfahari, jiji da kai, nuna isa, nuna kowa a banzace yake, a wulakance, saboda wata baiwa da Allah ya baka ta dukiya ko ta mulki ko shugabanci ko ilimi ko wani abu da ake kallon ɗaukaka ce, sai zan kowa a banzace kake kallon shi, kana wulakanta kowa, ba ruwanka da ba wani mai mutunci a wajenka. Wanda ita ma ba ɗabi'a bace ba ta magabata. Shine alfahari wal khuyala'i, taƙama, wal bagayi, da ainihin zalunci. Duk jiji da kanka, za a waye gari wata rana ba komai ba ne, lam takun shay'an mazkura, kaman ba a taɓa yin ka ba a duniya. To ashe ka zama tawada lamma zadahu Allahu rif'atan. Allah yana ƙara baka dukiya, kana ƙara samun wani natsuwa na kyakkyawar ɗabi'a da girmama jama'a da mutunta jama'a. Mutum ya nemi abu a wajenka yana tunanin zai samu, ba ka da shi, ka masa magana mai kyau, mai daɗi. Kada ka ce a za ka wulaƙanta kowa, kana iya cin mutuncin kowa. Wannan ba ɗabi'a ba ce ba ta mutanen kirki, ba ɗabi'a ba ce ba ta ɗabi'u na mutane na magabata. Wal bagai ko zalunci, wal istidalatu alal khalqi bi haqqin aw bi ghairi haqqin, jiji da kai da nuna ka kafi ƙarfin kowa, ko da kuwa kayi abin da aka yi maka ɗin ka cancanci kai haka ɗin, to ka yi haƙuri. Shi in Allah ya ɗaga daraja ka ya baka, to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ƙila in baka da shi kana iya ƙin haƙuri, yanzu ka samu, to ka yi haƙuri. Tunda Allah ya kai ka wancan matsayin, to jaraba ka yake so ya dan haka girman da aka baka fa sai ka yi haƙuri. Da aka cewa kai ne mai gida, Ka zama babba, ba haka kawai za ka zama babban ba, sai fa ka yi haƙuri, ka ɗauki girman, sai ka ɗauki girman cewa kai babba ne, sai ka sauko ƙasa, ka yadda cewa ta fi ƙarfinka a wasu lokutan, ka yadda cewa za ka iya cewa ki haƙuri, ba don ta isa ba, kai ka fi ƙarfinta, amma dai ka yadda cewa ɗin kai girman naka ya kai girma. To duk wanda Allah ya mabaiwa ya samu dukiya, to ya zama mai kuma tawalu, kada ya zama kuma ga dukiya ta samu amma kuma zai iya wulaƙanta kowa. Wannan ita ma ba ɗabi'a ba ce ta ƙwarai. Wa ya'muruna bi ma'alil akhlaqi, sukan umarni da mafi ɗabi'u na girma, wa yanhauna an safasibiha, sukan hana ɗabi'u kaskantattu. Fa hadha ya'ani, wannan yana nuna anna manhajas salafi, kenan tsari rayuwar magabata ba magana aqida bace da ibada kawai, ba maganan iya karatu ba ne ba, ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisi, ka iya kaza, tufafinka irin tufafi na annabawa, ga gemu ka bari, da an ganka an ga mutumin kirki, ba shi ba ne kawai ɗabi'a ta magabata. A sai ka haɗa da wa'incan kyawawan ɗabi'u, sai ka haɗa da wa'incan kyawawan ɗabi'un ibada, kana da kyakkyawa hadda, ga aƙida irin ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a same ka kuma mai ɗabi'u na gari, sai a same ka mai ɗabi'u na gari. Abu na farko tsakaninka da iyayenka, da ‘'yan uwanka, da maƙwabtanka, da abokanka. Amma a same ka maciyin amana, a same ka mayaudari, a same ka maha'inci, a same ka maƙaryaci, amma ga karatu, ga waye, ga waye, ka wulaƙanta kowa, kana iya taka ko keta kowa. Wannan ba abun burgewa ba ne ba, abun a tausaya maka ne, don ko shakka babu ba ɗabi'a bace ta magabata, ba ɗabi'a bace ta magabata. Shi yasa Allah ya gafarta wa malamanmu na zaure, zaka ga suna ba da karatu kuma suna koyar da ladabi, suna koyar da kyawawan ɗabi'u. Yashmalu kilal janibaini al-aqdi wal akhlaqi, da aqida da ɗabi'a. Wa bi qadari ma yahsulu min an-naqas fi ahadihima, idan aka samu tasgaro, aka samu matsala ga aqida, to duk kyawawan ɗabi'un da mutum yake da su amma baya da aƙida lafiyayya, to akwai matsala. Haka nan in an samu lafiyayya aƙida amma babu kuma ɗabi'a, to nan ma akwai matsala. Amma sai an samu ɓangaren guda biyu ya cika, ga kyakkyawan aƙida ga kuma kyakkyawan mu'amala, to sai ya zan mutum ya cika. Shine gwargwadon tawayar da za a samu ga ɗaya daga cikinsu, ya kunu na ƙasu filil tizami bi hadal manhajil azim, sai zan an samu tawaya, an samu matsala, ba a riƙe wannan manhajin mai girma mana magabata managarta. Wala qad waffaqa Allah subhanahu listiqra'i ba'd ahwali as-salafi, Allah ya datar da wasu da suka dinga bibiya da binciko ɗabi'u na magabata da halayensu. Wa zalika fi ma katabahu al-Imam az-Zahabi fi kitabihi al-Jami'. Malam Imam az-Zahabi ya rubuta littafi Siyaru a Alamin Nubala'i, ya tattaro ɗabi'u da halaye da rayuwa ta mutanen kirki magabata. Wa ma katabahu Ibn al-Jawzi fi Sifati Safwa. Sannan Malam Ibn al-Jawzi shi ma yana da wani littafi Sifati Safwa, shi kuma summary ne yayi na littafin Hilyatul Awliya na Abi Nu'aimi al-Asbahani. Wa ra'ayna min al-mufidi, mala ya ce mun ga yana da fa'ida, zai yi amfani ikhraju hadhihi al-jawanib, mu fitar da wa'annan ɓangarorin na rayuwa, fi kitabil latifil ajmi, mu yi wani rubutun ba mai girma ba irin na Siyar a Alamin Nubala, domin Siyar a Alamin Nubala littafi ne mai girman gaske. To bari mu dan samo littafi dan takaitacce da za mu yi rubutu su halitta nawuli cikin sauƙi za ka ɗauke shi, wancan volumes ne da yawa. Yattali'ul mar'u min khilalihi ala hadhihi al-akhlaqi, ta yanda mutum zai samu daman da zai iya fahimtar wa'incan ɗabi'u as-samiqa madaukaka, li yahtaziya hazwaha wa yata'assa biha, dan yayi tako zuwa gare su, yayi koyi da su. Wa qad iktasarna ala jam'i hadhihi al-athari wa tartibiha fi faqaratin mutanasiqa. Malai ce mun takaita wajen tattaro wannan ɓangarorin, mun jero su A faqarat mutanasiqa, wato mun yi babi babi, daga wannan babin muka yi wannan babin, daga wannan gaban muka kawo wannan gaba, duna ta'aliqin minna alaiha, ba tare da mun yi wani ta'aliki mun ce wannan yana nuna kaza ko kaza, a kawai zamu kawo magana ko aiki sai mu wuce. Fahiyar tandiku bima fiha, domin suna magana, wannan abin da zamu kawo magana yake yi. Walam yakun minna illa wadu'u anawin al-faqarat, kawai abinda malam yayi shine ya kawo title na shi babin, sai ya ce magabata suna kaza, to sai tattaro ya ce ga wane yayi kaza, ga wane yayi kaza, ga wane yayi kaza. Wa tawdihu ma'ani ba'd al-kalimati, mu yi bayani, mu yi sharhin ma'anonin wasu kalmomi waɗanda sa iya zamowa masu wahala. Wa takhrijil ayati wal ahadisi bil hamish, a ƙasa kuma mun iya kawo hadisi mu ce wani hadisi yana cikin Bukhari a cikin littafi kaza, a babi kaza, a shafi kaza, a namba hadisi kaza. Wa kaza azwa hadhihi al-athar ila makaniha, sannan maganganun da muka kawo za mu nuna maka cewa na ɗauko wannan magana cikin littafin Siyar, na ɗauko cikin littafin Tarihu Dimashq, na ɗauko wannan magana cikin kaza, don ɗalibin ilimi ya masa sauƙi in zai koma asali inda aka ɗauko don ya ƙara samun faɗi sai ya koma. Wala yakfa alal qari'il karim, mai karatu ko mai sauraro mai daraja ba zai zama ɓoyayye gare ka ba, anna hadhihi al-majmu' wa ikhtiyaratun wa qutufun min siyar salaf, zababbun al'amura ne da muka ɗan tsitsunko na tarihin magabata, lam tajma ala wajhil isti'abi wal hasr, ba wai mun ɗauko maka rayuwarsu ne gaba ɗaya ba, a'a, kaɗan ne muka tsakuro nasu dan kaɗan gane cewa wa'incan mutanen na musamman ne, ba irin ka bane ba. Wa anna lana fi hadhal kitabi, to ya ma za mu iya yi cikin wannan ɗan littafi, anna jama'a ma yuhaqqiqu muraduna minan nasihi, mu iya tattaro duk abin da muke so mu kawo? Ai ba zai yiwu ba. Wasiratuhum kulluha nadiqatun bizalika, ai rayuwar su wa'incan magabatan gaba ɗaya tana magana ne akan nagarta. Wasa'idu man dallahu yasirul kalami, mutum mai nagarta, mutumin kirki shine wanda 'yan magana takaitatta za ta kai shi ala haqiqati manhaj ashabi sayyidil anami sallallahu alaihi wasallam, ya gane tsari da rayuwar magabata managarta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Mala yace hadha wa qad tamma tartibu hadhihi al-faqarat ala an-nahwi tali, ga yanda muka jero wannan gabobi. Gaba ta farko, mala yace alaƙar magabata da yi don Allah. Duk abin da za su yi sukan yi don Allah, don neman yarda Allah. Sai malam ya jero bayanan da suka sawwaka a ƙarƙashin wannan. Sannan as-salaf wal khashyatu wal muraqabatu lillahi, alaƙar magabata da tsoron Allah da kuma duk abin da za su yi suna jin Allah yana kallon su, ya sa ido a kansu, inna Allah kana alaikum raqiba. Abu gaba ta uku, as-salafu wa karahiyatuhum lishuhrati, yanda magabata suka kasance wato suna kyamar su shahara, wato ba manufarsu ba shine a ce sun shahara, su kaɗai ake magana, ba a maganan kowa sai su, su suka iya, ba wanda ya iya sai su. Wannan ba ɗabi'a ba ce ba, ita wannan rashin lafiya ce da in aka jarabci mutum da ita shi sai ta fama, so yake kada a ce kowa sai an faɗe shi, ba ya san ya ji wani in ba shi ba, shi ne, shi ne, shi ne. To wannan ita rashin lafiya ce mai zaman kanta ita. As-salafu wal khawfu min al-ujubi, magabata da yanda suke jin tsoron jiji da kai da alfahari da girman kai. As-salafu wa zuhudu fi dunya, magabata da yanda suke ƙoƙarin gujewa duniyan nan, suna rugawa duniya take zo musu. Annabi sai da ya rantsuwa ya ce ya rantse da Allah babu wata rai da za ta bar duniya face ta kammala abin da Allah ya rubuta za ta samu na arzikinta. Ba wanda za ya mutu a ce abin da aka rubuta yana cikin cikin mahaifiyarsa bai iya cinye shi ba, ya ba saura. Annabi ya ce ba wannan. Da haka abin da Allah ya rubuta za ka isa, to za ka isa wurin. To magabata da suke gudun duniya, ita kuma duniyar tana taso musu. Wasu suna guje mata tana zo musu, wasu kuma suna neman mata tana rugawa. As-salafu wa zuhudu fi ri'asati, da yanda magabata suke zuhud, Suke ƙoƙarin tsere ma shugabanci. Za mu zo mu ji yadda irin su Imamu Maliku, a ce zo ka zama alƙali, zo ka zama jagora a kaza, ce a ku yi haƙuri ku banni nan. Kai za mu sanya, so muke mu ɗauki Muwaɗɗa, duk wani littafi wanda ba Muwaɗɗa ba za mu hana. Ya ce a ku yi haƙuri, a dai ci gaba da karantar da jama'a. As-salaf wal fiqhu fi dini, da yanda magabata suke son su ga sun samu ilimin addini, sun damu da fahimta addini. Sannan as-salaf wan qiyaduhum lil haqqi, magabata da yanda suke jawuwa zuwa ga gaskiya, magabata wajen fatawa, magabata alaƙa su da alƙur'ani, magabata da ƙoƙarin su wajen ibada, masu ƙoƙari ne wajen ibada, magabata da umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna, magabata a wajen jihadi da nau'ukan jihadi, magabata wajen haƙuri akan musibu da bala'o'i da jarabawa da akan yi masu. Zai kawo maka in ka ji wannan, wala za ka samu wani sauƙi. Kai da aka jarabce ka, an jarabce ka da rashi ko da talauci ko da rashin lafiya, ko ka rasa mahaifinka, ko ka rasa matarka, ko ka rasa ɗanka, ko ka samu matsala a wajen neman ka. To in ka ji wannan, sai ka ji ka samu wani, an yayyafa ma zuciyarka wani irin ruwa mai ɗan sanyi-sanyi, sai ka ji alhamdulillah. Domin ga waɗanda an yi musu jarabawa, ga kuma yadda suka yi. Sannan magabata da fitintunu a cikin addini, sannan magabata da fitintunu da matsaloli da ake samu tsakanin musulmai, sannan magabata da fitina ta shugabanci ko shugabanni, sannan magabata da fitinan mata, magabata wajen kyautata wa iyaye, magabata wajen kyakkyawar wato abota, yaya suke yi da abokansu da waɗanda suke tare da su an tashi tare, ya magabata suke yi. Sannan magabata da haƙoƙin al'umma da suka rataye kansu, sannan magabata da yadda suke mu'amala da kurakurai da ake samu in an yi. Wane ya yi kuskure, ya kamata mu, wance ta yi kuskure, ya kamata a yi, to shi ma za mu kawo. Sannan magabata wajen yi wa maluma ladabi, sannan magabata wajen ladubba a wajen magana da ladubban harshe, sannan magabata da ƙoƙarin kula da lokaci wajen yin amfani da lokaci cikin abin da zai amfane ka, ko dai a duniya, ko ya sa ka huta ka samu wani nishaɗi, ko kuma ka samu amfani a lahira. Amma haka kawai ka zauna, kai ne can ka zauna awa, ka yi awoyi fira, tattauna cikin abin da ba wani fa'ida, sai ma ya gajiyar da kai. To wannan duk asara ce. Sannan magabata wajen yadda suke daidaito cikin abin da ya shafi dariya da kuma barkwanci, wato ban dariya ɗin ita karan kanta tana da tsari da ƙa'idar da ya kamata a kula da ita. Nas'alullah an yanfa'a biha man jama'a, muna fata wanda ya tattara wannan Allah ya amfane shi, wa man rattabaha wa man qara'a, wanda ya karanta, wastama'a ilaiha, wanda ya ji wannan ma Allah ya sa ya amfana.